ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وارزقنا الحكمة والفرقان واجعلنا من عبادك المخلصين برحمتك يا أرحم الراحمين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sannunmu da warhaka, barkamu da sake haɗuwa a wannan shiri da muke tattauna fiqhun Malikiya tare da wani ɓangare na dalilansu, wanda in ba a manta ba muna cikin littafi na Iziya na babban malami Almanufi Almisri Almaliki rahimahullah, wanda ya mutu shekara ta 939, a wannan wato babi wanda yake magana akan sallah. Idan ba a manta ba, muna magana akan sunnonin sallah, sai lokaci ya halinsa, yanzu kuma za mu ci gaba. Malaka cewa arrabi'a al-israru fi ma ada dhalik, cewa sunna ta huɗu shine idan mutum ya zo karatu ya wato ya ɓoye karatun yayin da yake karatu a gurin ɓoyewa. Ya faɗi waɗansu salloli waɗanda ake yin su a bayyane, kamar sallolin da ake yin su da daddare, a abin da ya shafi Magrib raka'o'i guda biyu na farko, da kuma isha raka'o'i guda biyu na farko, da kuma sallan asuba gaba ɗayanta, da shafa'i da wuturi, da juma'a da idain, wato sallan ƙaramin sallah da babba, da kuma na filfilu da ake na ƙiyamun laili, da kuma sallar roƙon ruwa. To sai ya ce duk abin da ba wannan ba, to sunna ne shi kuma ka ɓoye karatu. Wasiru ma la yusma'u bil udhun, ma'anan ɓoye karatu kuma shine idan mutum ya tsaya a gefenka, to ba zai ji me kake cewa ba. Shi yasa malamai suke cewa mafi kasawan wato ƙololuwan ɓoye karatu shine kana motsa harshenka, shine harakatu lisan, kana motsa harshenka da karatu ɗin, wato harshenka ne ke karatun, kunnenka ma ba zai iya ji ba, ko kuma ballantana wanda yake ma kusa da kai. To amma mafi ƙololuwan bayyanawa kuma shine kana karatun kunnen kana ji, amma na kusa da kai ba zai iya ji ba. To shine ƙololuwan abin da shafi, ina nufin ƙololuwan ɓoyewa, ba ƙololuwan bayyana, ƙololuwan ɓoyewa. Da mutum zai yi karatu kunnen sana jin me yake cewa, to wannan ma shi yafi saboda fita cikin saɓani, saboda wasu suna ganin cewa mafi shi ɓoyewa shine kana karatun kai kana jin me kake karantawa, na kusa da kai ne kawai ba zai ji ba. To shi yasa mafi kyau shine mutum yana kana karatun da harshenka. Wani zai iya tambaya, to tartili zai yi ko kuma abin nan hadaru ko waye mata ya sara abin da ya sawwaka. Wal jaharu didduhu, amma shi kuma bayyanawa shine akasin wannan. Shi mafi kasawan bayyana karatu shine kana karatun kunnen kana jin me kake cewa, amma na kusa da ke baya ji. To wannan shi ma ana kiransa bayyanawa. Bi ma'ana mafi kasawan bayyanawa shine mafi kololuwan ɓoyewa. An fahimta ko? Amma mafi kololuwan bayyanawa kuma shi wannan baya da iyaka, matukan bai muni ba ta yadda mutum yana yi kamar yana ihu, to wannan bai dace da sallah ba. To wannan shine wato, ko in ce ita ce sunna ta huɗu. Wannan kuma waɗannan sunnoni guda huɗu da ya ambata, kama daga kan karatun sura da kuma tsayawa don karatun ko da kuma bayyanawa da ɓoyewa, duk wannan duk sun ta'allaka ne da sallan farilla. Amma sallan sunna, ko in ce sallan nafila, shi in ka ga dama ka zauna, ka ga dama ka yi a tsaye, ka ga dama ka yi a bayyane, ka ga dama ka yi a ɓoye, duk sanda kake so za ka yi, baka da matsala. Amma dai maganan sunna ne bayyanawa ko ɓoyewa ko tsayawa ko yin sallah a zaune, to wannan ya taƙaita ne akan sallan farilla. Idan mutum na da iko ya yi sallah a tsaye sai ya yi sallah a zaune, sallansa ta ɓaci, kamar da muka wuce a cikin Ahdari.
Malaka ce walau qara'a sirran fi mahallil jahri aw jahran fi mahalli sirri amdan aw sahwan al ayata wal ayatayn la shay alai. Idan mutum yana karatu sai ya, sawa'un da gangan ne ko da mantuwa ne, sai ya karanta aya ɗaya ko aya biyu a bayyane yayin da yake ɓoyewa, ko kuma aya ɗaya ko biyu a ɓoye yayin da yake bayyanawa, to wannan babu komai a kansa, da gangan ne ko da mantuwa. An fahimta ku? Amma idza qara'a akthara min ayatayn wa tadhakkara qabla wad'i yadayhi ala rukbatayhi a'ada umm al-qur'ani wa sura. Amma sai dai in karatun da ya karanta din ya wuce aya ɗaya zuwa aya biyu, wato har ya kai aya uku ko aya huɗu, sai kuma mutum ya tuna fa cewa yanzu karatun nan a ɓoye nake yi na manta na bayyana, ko a bayyane nake na manta na ɓoye, to ana so ya sake maimaita karatun daga Fatiha, sai ya karanta sura, an fahimta ko, a bayyane inda gurin bayyana ne, a ɓoye inda gurin ɓoyewa ne, sai kuma sujada bayan yayi sallama inda gurin bayyanawa, inda gurin ɓoyewa ya bayyana, inda kuma gurin ɓoye ya bayyana, inda gurin ɓoyewa ne kuma ya bayyana, inda gurin bayyana ne ya ɓoye, shi kuma sai sujada kafin ya sallama. Wa in tadhakkara ba'da wad'i yadayhi ala rukbatayhi la yarji'u. To amma in ya zama cewa mutum ya tuna da cewa yanzu fa bayyanawa zan yi sai na ɓoye, ko kuma ɓoyewa zan yi sai na bayyana, amma bai tuna da haka ba sai bayan ya ɗora a hannayensa guda biyu akan gwiwoyinsa domin yin ruku'u, to in dai haka ne, la yarji'u, ba zai dawo ba, saboda ya shiga cikin yin farilla. To wanda ya fara farilla kuma baya dawowa ga sunna, domin mun tabbatar a baya cewa bayyana karatu ko ɓoyewa sunna ne. To mutum yana yin a wato ta'amuli da farilla, to bai kuma dace dawo kan sunna ba. Ina fata mun gane wannan kaida ce mai kyau, ai ta dace ta maimaituwa. Li'anna aqda ar-rak'ati inda Ibn al-Qasim bi raf'i ar-ra's min ar-ruku'i illa fi masaila. Malashe ko da shike mun wuce cewa ana ƙulla ruku'i ne a gurin Ibn al-Qasim, wanda kuma shine mashhuri, ana ƙulla ruku'i ne yayin da mutum ya ɗago kansa daga ruku'u, bi mana ana ƙulla raka'a ne a sallah, a ce yanzu wane ya shiga raka'a ta farko ko ya shiga raka'a ta biyu yayin da ya ɗago kansa daga ruku'i. An fahimta ko? Amma banda wasu mas'aloli waɗanda aka togace. Daga cikin matsalolin da aka togace wannan mas'alar shine mutumin da ya manta da bayyanawa sai ya ɓoye, ko ya manta da ɓoyewa sai ya bayyana, bai tuna ba sai bayan ya dafa hannayensa guda biyu akan gwiwoyinsa, to wannan ba zai dawo ba. Wato wannan shine ƙulla ruku'i a wannan lokaci din. Ina fata mun gane wannan, ba tare, wato ba sai ya dago ba, wato ba sai ya dago ba. Fa inna aqadaha bi wad'i yadayhi, yawwa, ala rukubatayhi. Saboda a wannan matsala din an ɗauki ƙulla raka'a shine kawai da zaran mutum ya ɗaura hannayensa guda biyu akan gwiwoyinsa, ba tare da, wato ba sai an jira sai ya yi tasbihi ya ɗago ba. Qala ba'dhum, wasu daga cikin malaman fiqhun Malikiya suka ce, law taraka al-jahra amidan, idan mutum ya bar bayyanawa da gangan, faqila, to a wata magana suka ce yastaghfirullah ta'ala, ya nemi gafaran Allah, bi ma'ana ba sai ya sujada ba, wala shay alaihi, babu sujada a kansa, ba komai a kansa. Wa qila tabtulu salatuhu, wasu suka ce masallansa ta ɓaci saboda ya ganganta barin sunna, li'anna hadha min at-tahawuni bis sunan, domin haka din yana kawo sakaci, yana nuna sakacinsa ne kan aikata sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kama ya tahawanu bil farida, kamar yanda wanda ya saba yin sakaci game da aikata sunnoni, to daga cewa farillan ma yana sakaci da ita. An gane wannan? To amma me yasa wasu daga cikin malaman Malikiya suka ce ba zai yi sujjada ba saboda ya bar bayyana ko ya bar ɓoyewa? Saboda shi bayyanawa da ɓoyewa wato yana daga cikin sunnoni tabbas. To amma wasu malaman suna ganin cewa ba sai mutum ya ɓoye ko ya bayyana, ba sai mutum ya sujada ba, haka suka tafi. Ko da shike a mashhurin Malikiya din ma suna ganin cewa idan ya zama ɓoyewan a gurin bayyana ɗin abu ne khafif, Bi ma'ana ba wai ya ɗaga murya ne sosai ba ta yadda na nesa na jinsa, inda ya zama cewa ɗaga muryan da ya ɗin na kusa da shi ne yake jinsa kawai, ko kuma wajen ɓoyewan ya zama yana ɓoyewa, ya ɓoye a gurin bayyanawa, amma kuma yana iya jiyar da shi karatun kansa, to wannan shi ma ba zai sujada ba, kamar ya zo cikin sharhin mashruh muktasar, kamar sharhul kabir, ko kuma abin nan hashiyansa wato na Dusuki. Saboda haka suka ce idan ya kasance wato khafif ne, bayyana ko ɓoyen abu ne wanda yake ba sosai ya ɗaga murya ba, kamar yadda inda wajen ɓoyewan ne kuma ba ya yi ƙasa da muryan sosai ba, to wannan shi ma ba zai sujada ba, saboda li khiffatihi, saboda sauƙinsa bai yawa ba. Ala kulli hal, mutum ya kiyaye sallansa, kar ya bari wani abu na shakka ko kuma na abin da ke nuna cewa ya yi sakaci ya shigo cikin sallah, saboda mafi tsadan abin da mutum zai gana da Allah da shi shine sallah. An fahimta ko? Domin ta haɗa duk wani nau'i na ibada na jiki, na zuciya, na harshe da sauransu. To Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Mana ce alkhamisa, wato sunna ta biyar, kullu takbiratin sunna ma ada takbiratul ihram, cewa kowace kabbara sunna ne. Duk wata kabbara da mutum zai yi to sunna ne bisa ga mu'tamad a sunna abin da shafi mazhaban Malikiya, cewa idan mutum ya bar kabbara ɗaya da mantuwa, to wannan babu komai a kansa. In ya bar kabbara biyu fa, to bisa ga zance na Ibn Qasim yana ganin ko da kabbara ɗaya ya bari ma zai yi sujada, saboda shi ya ɗauki kowace kabbara ɗin sunna ce. An fahimta ko? Amma akwai riwaya ta biyu daga Imam Malik cewa dukkansu kabbarorin gaba ɗaya, kabbarorin sallah banda kabbaran harama, su ne sunna ɗin. Kenan sai mutum ya bar su gaba ɗaya ya sujada. Bisa ga zancen Ibn Qasim kuma ko ɗaya ka bari za ka yi sujada. Akwai kuma mashhurin da yake nuna cewa sai mutum ya bar mene? Kabbarori guda uku. An fahimta ko? In ya bari abin nan, in ya bar kabbarori guda biyu kai, in dai kuma sun kai guda uku, sai ya zama cewa ya bar su kuma bai yi sujada din ba har lokaci ya yi tsawo, to kuma bai yi din ba har lokaci ya tsawo, to wannan sallansa ta ɓaci, saboda wanda ya bar sunnoni guda uku kuma bai sujada ba har ya tsawo, ka'ida a gurin Malikiya sallan ta ɓaci. An fahimta ko? Me yake nuni akan wannan kabarori din? Akwai riwayoyi da yawa. Da akwai riwayan Abu Huraira, kana sallama ya kabbara hina yaqumu wa hina yarka'u wa hina yasjudu wa hina yahwi lisujud. Wannan hadisi ya zo daga Abi Huraira radiyallahu an. Sannan akwai Salama ibn Abdurrahman, wanda Salama ibn Abdurrahman ibn Abdurrahman bin Auf ba, yana cewa Abu Hurairah radiyallahu anhu yusalli lahum, ya kasance yana yin sallah ya zama limamin su, fa yukabbiru kullama khafada, sai ya kabbara duk sanda ya duka, wa rafa'a, duk sanda ya dago, wato duk sanda ya yi ruku'u sai ya yi mene? Ya ce Allahu akbar. In ya sujada ma ya ce Allahu akbar. In ya dago ma ya ce Allahu akbar. Fa idan sarafa, idan ya idar da sallah din, qala, sai ya ce wallahi inni la ushbihukum, ko inni la ushabbihukum, ko kuma inni la ashbahukum, inni la ashbahukum salatan bi rasulillah sallallahu alaihi wasallam, inni la ashbahukum salata rasulillah sallallahu alaihi wasallam, cewa ni na fi kamanceceniya, na fi ku kamanceceniya da sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam, cewa ni na fi ku kamanceceniya da sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai nuna cewa kabbarorin nan sunnan ce ta sallah. Na'am, sabanin Hanabila da suke ganin cewa kowace kabbara ɗaya wato farilla ce. An fahimta ko? Amma dai zance mafi inganci shine ba farilla bace, sunna ne. At-tasi'atu ila as-sadisatu, bi ma'ana sunna ta shida, ila tasi'a, har zuwa ta tara, wato sunna ta shida da ta bakwai da ta takwas da ta tara, wato sunani guda huɗu ya hada, ya zai bayanin su. To sai ce aljulusul awwal, cewa zaman farko na tahiya, fi ma fihi julusan, a wato sallar da take da zaman tahiya guda biyu, to zaman tahiya din Na farko a sunna ne, haka zaman tahiya na biyun shi ma sunna ne. Kun ga an samu sunnoni guda nawa? An samu sunnoni guda biyu kenan. Sannan karatun tahiyan ma, wa tashahhudul awwal wa thani, karatun tahiya na farko din da karatun tahiya na biyun shi ma sunna ne. Kenan an samu sunnoni guda huɗu. To shine ce as-sadisa ila tasi'a din. To amma kuma karatun tahiyan me lafazin sa? Sai ce bil lafzil waridi fihi, ka karanta shi da lafazi wanda ya zo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa shine at-tahiyyatu lillah, cewa daɗaɗan gaisuwa na ga Allah, azzakiyatu lillah, da tsarkakan abubuwa da salloli da ibaduna da ambaton Allah da nake, duk wa Allah nake yi. At-tayyibatu salawatu lillah, da kuma abubuwa kyawawa managarta da sallolin da nake gabatar da su, inna salati wa nusuki wa mahaya wa mamati lillahi. Assalamu alayka ayyuhan nabi, cewa aminci ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi, wa rahmatullahi wa barakatuh, da rahaman Allah da albarkokin Allah duk ya tabbata a gare ka ya kai wannan annabi. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kuma aminci ya tabbata a gare mu, mu bayin Allah da muke cikin wannan sallah, wa ala ibadillahi salihin, da kuma sauran bayi gaba ɗayansu, bayin Allah salihai, mala'iku kenan, da kuma sauran mutane da ma muke tare da su, da wanda suka mutu da wanda za su zo nan gaba, duk muna musu fatan alkhairi. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, cewa ina shaidawa, ina mai tabbatarwa, ina mai asalin karrarawa a cikin zuciyata cewa babu wani abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗansa, ba shi da abokin tarayya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, cewa kuma ina shaidawa, ina mai tabbatarwa cewa Annabi Muhammad bawansa ne, ba wani abu wanda ake bauta masa ba, wato bai cancanci a bauta masa ba tunda shi bawa ne. Wa rasuluhu, kuma annabinsa ne, manzansa ne, wato ya wajaba a masa biyayya, ya wajaba a bauta wa Allah bisa ga tsarin da annabi ya koyar. Shine ma'anan wannan. To wannan tahiyyar me yasa Malikiya suka ɗauke ta suka ce ita za a yi, ita ce sunna a karanta a cikin sallah? Saboda dalilai kamar haka. Dalilin farko shine ya tabbata, ya zo cikin abin da shafi Muwatta ta Imamu Malik rahimahullah da kuma sauran littattafan sunna ma, duka sun zo a cewa Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya kasance yana koyar da wannan tahiyan wa mutane a kan mimbari. Wato yakan hau kan mimbari, ka kaddara mimbari ranar Juma'a, ko kuma mimbari a sallan abin shafi roƙon ruwa, ko kuma mimbari a sallan Idi, idodi guda biyu, ko dai menene dai aka ce akan mimbari, ka san akwai ɗimbin mutane a gabansa. To Malikai suka ce tun da ya koya wannan tahiyya din, sai ya nuna cewa kenan wannan lafazin shi yafi inganci, shi yafi gamewa, tunda Sayyidina Umar ya koya shi a gaban sahabbai kuma ba wanda ya masa inkari, sai zama ijma'i. Na uku, wato na farko ga athar na Umar, ga kuma wato ijma'in sahabbai da ba wanda ya masa inkari. Na uku kuma shine amalu ahlil Madina, wace malama mutanen Madina da malamansu da talakawansu da amawansu da koma waye wanda yake rayuwa wannan lokacin har zuwa lokacin Imam Malik, to sun kasance suna yin wannan tahiyyar ne. An fahimta ko? To shi yasa shi Imam Malik ya fifita wannan tahiyya din akan wannan sa. Ko da shi akwai wani tahiyya din na Abdullahi dan Mas'ud wanda ya rawaito, wanda shi kuma yana cikin Sahih, wato cikin Sahih Bukhari, wanda ke cewa at-tahiyyatu lillah was-salawatu wat-tayyibat. Shine bambancin kawai, shine bambancin kawai. A sa'an nan malaman Shafi'iyya su kuma sun ɗauki tahiyya ta Ibn Abbas wanda Muslim ya fito da shi, shine at-tahiyyatu al-mubarakatu salawatu tayyibatu lillah, cewa in da ka zo an kai zo tahiyya sai ka ce at-tahiyyatul mubarakatu, at-tahiyyatul mubarakat, as-salawatu tayyibatu lillah. To haka har zuwa sauran lafazin duk ɗaya ne, sai dai bambancin wannan da sauran shine shi a ƙarshen tan yana cewa ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Alhali kuma wannan lafazi da na farko da na biyu na ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Shine bambancin su kawai. To abin da dai malamai suka tafi shine kowane lafazi ka ɗauka kai sallan ka tayi, wannan babu jayayya akan wannan. Malam yake cewa al'ashira, wato sunna ta 10, shine as-salatu ala nabi sallallahu alaihi wa sallam fi tashahhud al-akhir, cewa mutum ya salati wa annabi lokacin da ya zo tahiya na ƙarshe. Me yasa aka ce tahiya ta ƙarshe ba ce ta farko ba? Saboda tahiya ta farko hadisi ya zo cewa annabi sallallahu alaihi wasallam baya tsawaita shi, kamar ka ce kawai yana zama ne gwargwadon karanta tahiya din, kamar da hadisi ya zo cewa ka annahu jalasa ala radfin, kamar kai ka ce ya zauna ne akan wani abu mai zafi, yana Allah Allah ya tashi. An fahimta ko? Baya tsawaitawa, shine yasa. To menene lafazin salati wa annabi mafi kyau? Shine salatul Ibrahimiyya, wanda tana cikin sahihan kutubu sunna, cike take da waɗannan ruwayoyi na salati wa annabi, alfaz daban-daban, kowanne ka ɗauka yayi. An fahimta ko? Sai ka ce Allahumma salli ala Muhammad, cewa ya Allah ka ƙara tsira da aminci da yabo zuwa ga annabinka Muhammad, wa ala ali Muhammad, kuma ka yi yabo da aminci zuwa ga wato iyalan gidan annabi Muhammad da ma wanda suka bi shi kan wannan addini, kama sallaita ala Ibrahim, kamar da kai salati, wato kai yabo ka ba da aminci wa annabinka Ibrahim, wa ala ali Ibrahim innaka hamidun, wa barik ala Muhammad, kuma kai albarka wa Muhammad, wa ala ali Muhammad, da mutanen gidan wato annabi Muhammad, kama barakta ala Ibrahim, kamar yadda kai albarka wa iyalan gidan annabi Ibrahim, wa ala ali Ibrahim, da kuma iyalan gidan annabi Ibrahim, fil alamin, bisa ga talikai gaba ɗaya, innaka hamidun majid, domin kai wanda ka cancanci a gode maka ne, majid, kuma wanda ka cancanci a girmama ka ne, subhanaka wa ta'ala. To wannan shine lafazin wato salati wa annabi. Akwai wasu lafazan ma wanda ba wannan ba, kawai dai mutum ya ɗauka yayi daidai, matukan bai kirkira wani abu a ya jingina zuwa ga annabi ba, wanda kuma abin bai tabbata ba, kaman ka ce in ka karanta wannan lafazi da na zo da shi to ya ninninka kaza so kaza. To wannan haga khurafat ne da tatsuniyoyi, babu shi, ma anzalallahu bihi min sultan. Alhadiyata ashar, wato sunna ta 11, shine mutum ya ce sami Allahu liman hamidahu, cewa Allah subhanahu wataala ya amsa kiran wanda ya gode masa. Idan mutum liman ne kenan, haka wanda yake sallah shi kaɗansa, shine lil imami wal fadhi. Amma wanda yake sallah a bayan liman ba zai faɗa ba. An fahimta ko? Saboda faɗin annabi yake cewa fa wa idza qala sami'a Allahu liman hamida faqulu rabbana wa lakal hamdu, cewa shi wanda yake bin liman abin da aka ce masa ya faɗa shine ce rabbana wa lakal hamdu, amma shi kuma liman zai ce sami Allahu liman hamida kuma ce rabbana wa lakal hamd in ya ga dama. In ya ga dama kuma ya taƙaita kan sami Allahu liman hamida. الثانية عشرة والثالثة عشرة الرد على الإمام والرد على من على يساره. Mutum ya mayar da sallama ma limaminsa, ya mayar da sallama ma wanda yake hannunsa na dama. Amma muka ce menene sharaɗin mayar masa da sallama? Shine yayin da ka riski a mafi kasawa, shine ka riski raka'a ɗaya tare da shi. Amma in ka riski ƙasa da raka'a ɗaya ba za ka mana masa da sallama ba, kamar yadda wanda yake gefen ka na haguna shi ma ya riski ƙasa da sallama ɗaya ba za ka mana masa da sallama ba. Amma mai da sallama kamar da ya zo a nan gaba, ba wai da ƙarfi ake ba, a ɓoye ake yi, kamar da ya zo a gaba. Sallaman da ake bayyanawa kawai ita ce sallamar da ake fita daga sallah da ita, wato sallama abin salamu tahlil. Salamu tahlil ita ce ake bayyanawa, suka ce sunna ne ko mustahabbi ne mutum ya bayyana. Arabi'ata ashara aljahru bi taslimati tahlil, gashi ma ya zo cewa mutum ya bayyana sallama da take halalta masa yin zance ko wani abin da yake saɓanin sallah, wato take fitar da shi daga sallah. Ce wannan ana so mene ita kadai ce, shi sai ya sa mana shi faqat, Ita kaɗai ce kawai ake bayyana ta, amma duk wani sauran sallama, mayarwa liman ko mayarwa mamu, wannan ba a bayyana shi. Akwai dalilai da suke nuna abin da shafi bayyana shi sallama din, shine sifan sallan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yadda koya wa sahabbansa. Al-khamisata ashar al-insatu lil imami fi ma yajharu fi, cewa idan liman yana karatu to ana so ka yi shiru, karka ce komai, bai bana karka yi karatu. Wannan menene yin shiru ɗin nan sunna ne yayin da liman yake bayyana karatu. Wasu malaman ma sun ce wajibi ne, saboda inda Allah ke cewa fa idza wa idza quri'a alquran fastami'u wa ansitu, cewa ku saurara kuma ku yi shiru. Wannan malamai bil ijma cewa suka ce ta sauka ne game da sallah, ta sauka ne game da sallah, haka Imam Ahmad ya faɗa. Sannan kuma da hadithin Abi Hurairah, wa idza qara'a fa ansitu, ko Ubada bin Samit, yawa Ubada bin Samit cewa wa idza qara'a fa ansitu, idan liman yana karatu to ko kuma ku yi shiru. An fahimta ko? Ku yi shiru ku saurare shi. Me amfanin bayyana in ya zama kai yana karatu shi ma kana karatu? A idan limamin ke yana karatu, me amfanin karatun sa a bayyane in kai ba za ka saurara masa ba? Kenan a she hikiman da ya bayyana din shine a saurara a ji me Allah ke cewa. Ina fata mun gane wannan. As-sadisata asharata as-sutratu lil imam, cewa sunna ta 16 shine liman idan ya zo sallah ya sanya sutura, wannan sunna ne. Wal da wanda yake sallah shi kadai. Amma malaman Malikiya sun kayyade wannan sanya sutura din ga wanda ya ji tsoron wani zai wuce a gabansa, kamar wanda yake sallah a dawan daji ko yake sallah a cikin gidansa inda yake da amnu kan cewa ba wani zai wuce gabansa, to ba dole sai ya sanya sutura ba, saboda hadisin Abdullahi dan Abbas cewa aqbaltu ala himarin atan fa wajadtu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli bin nas bi Minan ala ila ghairi jidar, cewa Annabi sallallahu yana sallah wa mutane a filin Mina lokacin aikin haji, amma babu wani shamaki na garu da ya sa a gabansa. An fahimta ko? Sai kina cewa idan mutum ya samu amnu na wucewan wani a gabansa, to ba dole sai ya sa suturan ba, bi ma'ana ba a sunanta masa ya sa wannan sutura din ba. Malaka cewa wa ya'thamu al-maru bayna yaday al-musalli idha kana lahu manduha. Idan limami ko mamu ya sa sutura a gabansa, sai wani ya zo ya wuce ta gaba gare shi, to zai samu laifi, bi ma'ana za a rubuta masa yayi laifi na wucewa gaban mai sallah da sutura, tsakanin mai sallah da suturansa. Matukan ya samu inda zai wuce ta bayan suturan ko ta wani hanya wanda ba wannan ba, shine idan kan lahu manduha, to wannan yana da laifi. Wa mafhumuhu, idan ya duba, ya duba gaba, ya duba baya, ya duba gefe, ya rasa gurin wucewa sai ya wuce a gaban ta gaban mai sallah, to a fahimtar malam yana ganin babu laifi. Wannan shine abin da lafazin sai ke nuni. Amma in ka dubi hadisin da ya zo cewa law ya'lamu al-marru bayna yaday al-musalli madha alayhi lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamurra bayna yadayhi, lakana an yaqifa 40 khairun lahu min an yamurra bayna yadayhi. Da a ce mai wucewa a gaban mai sallah da tsakaninsa da sitaransa ya san abin da yake kansa na laifi, to da ya tsaya ya saurara ko da 40 ne, shin kwana 40 ko wata 40 ko sati 40 ko shekara 40 ko ma dai menene, ka san 40 ba na wasa ba ne. An fahimta ko? To sai ke nuna cewa kar ka yadda ka wuce gaban mai sallah. Abin da fi dacewa shine ka nemi wata hanyar kai, in ma da ka jira shi ya sallama ne ya fi kyau. Amma dai abin da malam ya tafi cewa idan ka rasa gurin wucewa kamar a harami, a harami ka zo za ka wuce, ka san ana cika sosai, ko kuma ana dawafi ɗin nan, a to wannan babu laifi tunda baka da manduha sai ta nan din, tunda dawafin ba a yi a wajen masallaci, a cikin masallaci ake yi. Kamar da idan masallacin Annabi ya cika ɗin nan sallallahu alaihi wasallam, to shi ma sai ka rasa gurin wucewa, to irin wannan babu laifi ka wuce. Wallahu ta'ala alam. As-sabi'ata ashar az-za'idu ala ma yasa'u salama min al-julus ath-thani. Malice sunna ta 17 shine duk wani zama wanda ya karu bayan mutum ya yi sallama kenan, ko kuma zaman da yake wato yake muƙabalantan wani lokacin sallama. Zaman da yake muƙabalantan lokacin sallama, wannan mun tafi cewa wajibi ne, mun wuce shi a baya. Amma duk wani zama da yake muƙabalantan wani lokacin sallama, to wannan ba wajibi ba ne. In ya muƙabalanci wato lokacin karatun tahiya, to wannan zaman sunna ne. In ya muƙabalanci lokacin salati wa annabi, to wannan zaman shi ma sunna ne, tuna salati wa annabi shi ma sunna ne. An fahimta ko? In ya muƙabalanci lokacin da kake addu'a bayan salati wa annabi, kana buka addu'an ka na bukatu ko wani irin addu'a ko addu'a wa iyaye, to shi kuma wannan zaman musahabi ne. In ya muƙabalanci lokacin da liman ya yi sallama, lokacin kana sallah bayan liman kenan, ya yi sallama, ko kuma ka ci gaba ka zarce kana kan addu'anka, to wannan zaman shi kuma makaruhi ne, shi ma addu'an makaruhi ne. Ina fata mun gane wannan fiqhin. Allah samu dace. Mala ce athaminata asharata az-za'idu ala miqdari tuma'nina, cewa duk wani abin da ya karu akan wato nutsuwa. Kun san nutsuwa shine aqall ma yantaliqu alaihi lismu tumanina, mafi kasawan abin da za a ce masa nutsuwa, to wannan ka saukar da wajibi. To amma kuma duk abin da ya karu akan wannan, to wannan kuma za a ce masa mene? Za a ce masa wato sunna ne. Da fata Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, Allah ya ganar da mu, Allah ya tabbatar da mu, Allah ya sa abin da muke ya zama wato hujja a gare mu ba hujja a kanmu ba, ya zama shaida a gare mu ba shaida a kanmu ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gama da wannan rayuwa lafiya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.